Babbar Kotun Jihar Kano mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam A. Sabo ta haramta wa gwamnatin jihar Kano da ta sahalewa malaman maja da lauyoyinsu gabarin yin katsalandan cikin harkokin shari'ar da ta shafi Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Daga cikin wayanda aka kai ƙarar akwai Profesa Musa Broda, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, Sheikh Karibullah Sheikh Nasir Kabara, Limam Imam Nasir Adam, Ibrahim Shehu Maihula, Bashir Tijjani Usman, Rabi'u Rijiyar Lemo, Abdulwahab Abdullahi, Abubakar Maɗatai, Anthony Janar Kano State, Barista Haruna Isa Dederi. Wannan hukuncin ya biyo bayan ƙarar da Alhaji Ibrahim Isa Makwarari da Ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya suka shigar a gaban wannan kotu, inda kotun ta sanya ranar 25 ga watan 6 na shekarar 2025 da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Ƙarshen rahoton kenan. Amina Sabata Rauni.